من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما تلك بيمينك يا موسى؟ قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى. قال ألقها يا موسى. فألقاها فإذا هي حية تسعى. قال خذها ولا تخف، سنعيدها سيرتها الأولى. واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى. اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، أخوة مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo wannan yammaci na wunin Asabat, 5 kenan ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1442, daidai da 17 ga watan huɗu shekara ta 2021 miladiya, inda muka haɗu a wannan majalisi a wannan masallaci na kusa da Savannah Bank, titin Ahmadu Bello Way, birnin Sokoto a jihar Sokoto, Ba don komai ba sai don karanta Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai albarka da fassarawa gwargwadon fahimta. Muna roƙo Allah ya azurta mu da kyakkyawar fahimta da bayani da aiki mai kyau tare da ikhlasi. Allah ka yi muna husnul khatima. Muna cikin Suratu Yusuf, mun kwana aya ta 23, insha Allah za mu tashi ta 24. Walaƙad hammat bihi.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء، إنه من عبادنا المخلصين.
Mun kwana cikin ƙissar abin da ke faruwa ya faru tsakanin annabin Allah Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da matar mai gidansa a matsayinsa na bako da aka sai da shi zulman a wannan gida. Yau da gobe ta neme shi alfasha. Me ya ce? Ƙala ma'azallah. Ya ce Allah ya tsare shi, ya yi isti'aza. Sannan ya yi bayani cewa wannan mai gidan nashi bai kamata ya ci amanar shi ba. To sai Allah ya ce walaƙad hammat bihi, kuma haƙiƙa ta nufatu da shi da ya yi me ya yi alfasha da ita. Ta yi iyakar ƙoƙari, ta kai masa hari, ta jawo shi da dukkan dubaru don ya yi zina da ita. Wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi, kuma shi ya nufatu da ita in ba dan ya ga dalilin Allah mahaliccinsa ba. Allah ya ce kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha. Haka muka yi ma Annabi Yusuf wannan taimako don mu kawan masa da mummunan aiki da alfasha ta zina. Don me? Innahu min ibadina, domin lallai shi yana cikin bayinmu al-mukhlasin, tsalkakakku, wayanda muka tsalkake su shedan bai iyawa da su. Allah ya ba su kariya, ya yi musu gata, shedan ba zai iya batar da su ba. Kamar yadda Allah ya ce inna ibadi
إن عبادي ليس لك عليهم سلطان إلا من اتبعك من الغاوين.
Haka Allah ya ce suratul Nahl, inna ibadi laysa laka alaihim sultan. Lalle bayina zababbu irin su Yusuf alaihi salatu wassalam, laysa laka alaihim sultan, baka da wata hanyar da zaka ci nasara a kansu, illa manittaba'aka min al-ghawin, sai dai wanda ya bi ka cikin halakakku. To wannan aya tana cikin ayoyi masu ishkalin bayani wanda malamai sun tattauna a kai. Walaƙad hammat bihi, haƙiƙa ta nufatu da shi, wa hamma biha, shi ma ya nufatu da ita. Me ake nufi? Hammat bihi, shi kansa ta nufatu da shi. Akwai wanda suka ce ai ba ta nufatu da shi ma'ana maganar zina ake yi ba, ma'ana wai ta yi nufin ta hukunta shi. Saboda me? Saboda yaƙin abin da take so. Wa hamma biha, shi kuma ya nufin ya ture ta, ya gudu ya samu ya fita. Wato da ta kawo masa hari, tunda ta neme shi yaƙi, gashi kuma ƙarƙashinta a gidanta, ta riga ta ba shi sirrinta, ya gani kuma ya ƙi abin da ke so, ta bari ta hukunta shi, ta buge shi, ta ba shi kashi, ta yi bai walaƙanci. Shi kuma hamma biha ya yi nufin ya kai mata hari, shi ma ya rama in ta buge shi. Wannan fassara ba ta samu shiga ba. Malamai sun ce ba haka ake nihi ba, amma dai Allah ya saka masu ita da alheri, sun yi ta ne don su kawar da wata mummunar fassara da wasu ke ba Annabi Yusuf, wadda ta zo cikin Isra'iliyat, ruwayoyi na Yahudawa da aka yi rashin sa'a wayansu malaman sunna na tafsiri suka sa a cikin littafansu masu kima na tafsiri, irin su Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah, irin su Ad-Durrul Mansur na Imamuna As-Suyuti da makamantansu, sun jawo wayannan ruwayoyi sun sa, wallahu a'lam, ko don su bayyana a gani ko kuma don suna ganin kamar suna da wani muhimmanci, domin har sun dan ba su kariya, wanda malaman sunna da suka biyo bayansu an samu da yawa wanda suka yi musu gyara cewa ai bai ma kamata su ɓata littafansu da wannan ruwayoyin ba. Me suka ce? Sun ruwayoyi ruwayoyi har aka ce kuma daga Abdullahi dan Abbas, subhanallah, cewa hammat bihi, ta nufatu da shi ga ya zina da ita, ta yi niyya mai ƙarfi ta yanke. Wannan ai babu saɓani, kowa ya san ta yi mi, ta yi niyya, domin ta ma yi aiki aiko. Warawadatuhu allati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqat al abwaba wa qalat hayta lak, wadda har ta kwanta bisa gado ta ce mishi bismillah, ai ta babu wani hanyar za a bi a wanke ta. To maganar wa hamma biha, ya nufatu da ita, shine matsala. Shine sai suka ce wai shi ma yayi niyyar aikata, wato da ta yi masa walle kenan ta kwanta, shi ma ran shi ya biya. Subhanallah, hasha nabiyallahi Yusuf alaihi salatu wassalam. Suka ce ma har ma ya cire wandon shi, suka ce ma har ya zo ya hau kan kafafuwanta ya zauna ya kai ga yi, laula an ra'a burhana rabbihi, wai ba dan ya ga wani dalili na Allah mahaliccinsa ba. Me dalilin? Suka ce wai wasu suka ce baban shi ne ya bayyana a bangon ɗakin, ya ga hoton shi a bangon ɗakin, ya yi mai tsawa, ya yi mai faɗa, ya bugi ƙirjin shi, kai annabin Allah za ka ɓata sunanka. Shine sai ji tsoro ya tashi. Wannan ai suka ce ga annabin Allah. Ko alama annabi Yusuf bai haka ba. Tunda ta kwanta ta ce mishi bismillah, me ya ce? Qala ma'azallah. Wanda ya ce ma'azallah, za a ce ya je kusa da ita ko kusa? Don haka wannan magana ba gaskiya ba ce. Magana ta uku, wayansu malamai suka ce wa hamma biha, ya yi nufatu da ita, wato ya ɗan ƙyasta a ran shi, kamar a ce mai azumi irin yanzu kawai ka biyo wani wuri sai ka ga ruwa kankara na yawo suna shayina suna ɗaukar hankali, ko ka ga wani mai azumi ya ga wani abinci ya haɗu, amma ya ga soyayyen kaza haka an baje ta haka, gashi yana azumi, yaya rai zai ɗan biya ko ba zai biya ba? Zai ɗan biya, amma sai a yi me? Sai a tuna ai azumi ake, sai a kawar, ko da kai aka ba ko naka ne. To irin wannan ne wai ɗan ƙyastawa wanda ya zo cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza hamma abdi bi hasanatin faktubuha lahu hasana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya ce, wato idan bawa na yayi nufin aikata wani abun alheri, ya ce wa mala'iku ku rubuta mai ya samu lada cikakkiya har a nunka mishi sau 10. Ai niyya kawai a nunka mai ita, a rubuta masa ita. In ya aikata fa a nunka mishi sau 10. Wa in hamma bi sayyi'atin falam ya'malha faktubuha hasana. Idan bawan Allah ya yi niyyar mugun aiki, niyya kawai ta kesto mishi amma bai yi ba, Allah ya ce a rubuta mai faktubuha hasana, ku rubuta mai ita kyakkyawan lada guda. Fa in tarakaha fa inna ma tarakaha min jarra'i, domin ya batta ne kawai dan tsoro na ya bari, saboda ni ya bari. To saboda wannan hadisin sai suka ce to irin wannan wato alhammu ne hammun ɗabi'iyyun, wato nufi ne irin na ɗabi'a ta ɗan adam ya ga wani abun da yake bashi sha'awa, kamar yadda irin matayen nan masu hitar tsiraici za su gitto kan hanya ko a wani wurin da hake sana'a, sai ta saki tsiraicinta, sai idon ka su kalla, sai ɗan shawa ta kama ka, sai ka isti'aza ka kauce. To irin wannan ma lada ake samu, saboda ka ji tsoron Allah, ka kawar da idonka, ka kuma kawar da tunaninka daga wani abu a wurin. Suka ce to irin shi ne ya yi wannan kuma bai da zunubi a wajen a cikin addini gaba ɗaya, addinin Allah. To wannan suka ce shi ne annabi Yusuf ya yi. To wannan ma dai albarka bata shiga ba. Annabin Allah kowannan bai yi ba, annabi Yusuf kowannan bai yi ba.
To sai magana ta uku shine wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Cewa wato wannan laula din tana cikin adawatu sharɗi aigo, tana da sharɗi wal jawab, tana da sharaɗi da jawabi. Wato ma'ana laula an ra'a burhana rabbi la hamma biha, ba dan ya ga dalilin Allah mahaliccinsa ba da yayi nufin yayi alfasha da ita. Kenan bai yi ba, bai nufin ba kenan. Inda ba dan dalilin Allah ba da yayi nufin. Sai suka ce wannan laula sharaɗin nata mahazufun dalla alaihi ma qablahu, wannan kuma ja'izun fil lugha wan nahw, wannan ya inganta ya tabbata a lugha a nahwu, babu wata ka'ida da aka saba ma idan aka yi wannan fahimta. Wai suka ce a'a, laula an ra'a wa hamma biha din shine jawabu sharɗi taqaddama ala laula, shine ya fara zuwa kahin laula din. Duka dai ma'anar su guda da wancan, amma dai wancan shine mafi inganci din. An fahimta ko? Wato kamar yadda wani ya kawo wani baiti, qalat banatul ammi ya Salma wa in kana faqiran mu'diman qultu wa in. Wai wasu ne suke ma yar uwarsu jan kunne, ta makale ma wani tana son ta aure shi, kuma gashi talaka, ta ce kuma sai shi. Ta muka ce ya Salma wa'in, ya haba Salma, wa in kana faqiran mu'diman, ko da yana talaka bai da komi sai ke aure shi. Qultu, Salma ta ce sai na ce wa'in wa'in, amsa kenan. Wato ko ya kasance din, ma'ana to ina jawabu sharɗi, ma'ana wa in kana faqiran mu'diman, kaga jawabu sharɗi dalla alaihi ma qablahu. To dama adawatu sharɗi yajuzu hasfu jawabiha idza dalla alaihi ma qablahu, idan abin da ya gabace shi yana nuni a kansa. Don haka magana mafi inganci kenan, wannan wahamma biha ya yi niyya da ita laula an ra'a burhana rabbi, inda ba dan ya ga wani dalili na Allah ba, wato wani ƙarfi na ruhi na imani, in ba dan shi da ya gitto mashi ba, da shi ma sai ya yi niyyar wani abu da ita. Kenan bai yi ba, bai niyyar ba kenan ma. Wannan ita ce abin da fassara mafi inganci. Wannan shine, wannan ma'ana ita ce ayoyin suke nunawa in ka ɗauko tun daga baya har zuwa nan da abin da zai zo baya. Domin mai hito can baya, falamma balaga ashuddahu walamma balaga ashuddahu.
فلما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Muhsinin. Lokacin da ya kai matuƙar ƙarfinsa, ya balaga, ya kai shekara 30 zuwa 40, sai Allah ya ce muka ba shi hukunci da ilimi. Wanda Allah ya zaɓa ya ba shi wannan hukunci da ilimi, shine yanzu ake tunanin ya zo ya tunanin fasikanci ko alama bai daidai ba. To bayan Allah ya faɗi wannan sai kawo labarin ta zo ta neme shi, da ta neme shi ta ce haitalak, sai ce me? Qala ma'azallah.
قال معاذ الله
Kaga dalili na biyu, ya ce ma'azallah, tana kiran shi ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, kuma ya shiga wa'azi. Saboda Allah akwai alamar
إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
na'am innahu zalimun. Wanda ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ga ta can kwanci shi yana isti'aza, kuma yana mata wa'azi, ki ji tsoron Allah, mai gidanki yayi kaza yayi kaza. Ina alama saboda Allah wani tunani nashi ya faɗa gare ta? Babu alama haka nan. Ya ci gaba da mata har ya ce innahu la yuflihu zalimun. To shine sai Allah ya ce wala qad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Lalle ta yi niyyar alfasha da shi, shi kuma ya yi nufi da ita in ba dan ya ga wannan dalilin ba, kenan bai yi nufin ba. Sai wani malami kamar al-Imam Sha'arawi, wani babban malami ne a Misra, sai ya ce to wai ya kaddara wata tambaya, ya ce to me yasa wai Allah bai ce wala qad hammat bihi wa lam yahimma biha? Duk a huta da jayayya, kowa ya huta. Inda Allah ya ce wala qad hammat bihi wa lam yahimma biha, duk a huta gaba ɗaya. Kaka ɗauka gyara yake sai ma Allah, yayi ne dai ya kawo wata amsa. Ya ce to akwai amsa.
Wannan inda haka Allah ya faɗa da magana ba ta yi ba. Inda haka Allah ya faɗa, amma a zahiri za ga ai da shi ya hutawa. Hakika ta yi nufin alfasha da shi, wala mai himma biha, shi ko bai nufin alfasha da ita ba. Kaga shi kenan gardama ta kare. To amma me yasa Allah bai ce haka ba? Akwai dalili. Sai da ya kawo wani abin da ke ɗaukar hankalin kamar yayi niyya, sai ce walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Yace inda ya ce wa lam yuhimma biha, ta yi nufin alfasha da shi amma shi bai ma yi nufin alfasha da ita ba, da sai a ce eh ya ƙi nufi ne, nihin bai zo mashi ba saboda bai da lahiya, ba namiji ba ne, ko kuma a'a saboda tana uwar gidan shi ƙarƙashinta ya tashi, tsoronta ne ya sa ko tunanin haka bai yi ba. To ba haka Allah ke so a fahimta ba. Shi Allah yana so a fahimci cewa ya ƙi nufin ne don tsoron Allah. An fahimta? Ya ƙi nufin wannan alfashan ne saboda kawai ɗa'a ga Allah da kuma bin dokar Allah. Shi yasa sai Allah ya kawo wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. An fahimta ko? Wato inda ba dan ya ga dalilin Allah ba, girman Allah ba dan ya zo mashi ba, lahamma biha, da ya yi tunanin abin. Sai a fahimci cewa eh namiji ne garau, saurayi cikakke wanda ke cikin lokacin da zai iya biyan buƙata da mace, amma tsoron Allah ne ya hana shi ya wannan niyya din. Wannan sai zama shine mafi girma, mafi daraja a gare shi, shi ya fi daidai bisa ga ka'idar fasaha ta magana. Ina fata ana fahimta. Saboda haka magana tabbatacciya kenan, wato takadirin maganan wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbihi la hamma biha, shine jawabin sharɗin al-mahzuf. In ba dan da ya ga girman Allah a gabansa ba, lalle da yayi nufin yin alfasha da ita. To kuma sai Allah ya ce kadhalika linasrifa anhu su'a wal fahsha. Haka muka yi mai Yusuf, muka hana shi tunanin ma ya aikata abun, balle aikatawa. Dan me? Linasrifa anhu su, dan mu juyan masa da mummunan aiki. Yanzu inda a ce yayi nufin yin alfasha da ita, Allah zai mishi wannan yabo? Da ba zai mishi wannan yabo ba. Ya ce dan mu kawan masa da mummunan abu da kuma me? Da alfasha. Kuma ya zo ya ƙara yabon shi, ya ce innahu min ibadina al-mukhlasin, lalle shi yana cikin bayanmu waɗanda muka tsalkake su, muka kare su, wanda shaidan bai iyawa da su. Saboda haka wannan yabo din Allah subhanahu wata'ala, malaman suka ce bai yabon wanda ya yi nihin mugun aiki sai daga baya ya fasa ya bari, a matsayin irin shi na annabin Allah. Saboda haka dai abin da ya kamata mu kudurta a wannan wuri shine mu kore ma annabin Allah duk wani abin da wasu suka lillika mashi wanda bai cancanta gare shi ba. Allah shi kare mu. Na'am.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر سيدها لدى الباب. قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
To bayan ya isti'aza ya kauce mata, Allah ya yabe shi, sai Allah ya ce wastabaqal bab, sai suka yi tsere-tsere, suka yi rige-rige wajen kaiwa ga ƙofa. Rige-rige ake cewa nan ko rigangantu ko rigangantu. Suka yi rigangantu a wajen munan kan can da wurin namu mu rigangantu muke cewa. Suka yi rigangantu da ita da shi a wajen mai ƙofa. Sai Allah ya ce wastabaq albab, ya yi kawo ƙofar mufrad, alhali can baya inda ya hito jam'i ya kawo shi. Wa ghallaqatil abwab, ta kulle ƙofofi, amma nan wurin rige-rigen hita sai ce wastabaq albab, sai suka yi rige-rige zuwa wajen ƙofa, saboda ƙofa fita ake magana. Kaga ba a hita cikin ƙofofi gaba ɗaya ko sai dai a hita guda guda. Saboda haka akwai hikima da yasa aka kawo mufradi ana. Ƙofar nan da za a fita ita ce sai ta yi suka yi rige-rige. Shi yana ƙoƙari ya kai ga ƙofa ya buɗe ya fita, ita kuma tana me? Tana ƙoƙari ta cin mai kada ya hita, ta jawo shi a dawo dai, sai dai ayi abin take so.
Na ce ina ganin ba irin ƙofofin zamani ba ne, ko ba haka ba? Ku duba ku gani inda irin ƙofofinmu ne na yanzu na gidajen manya, ai bai iya hita. Ko zai hita? Yana da waya, sai dai Allah ya mishi aikin mu'ujiza kan shi kenan. Domin sai ta da su da ta shigo wa gallaqatil abwab, hatta kukulle ƙofofi, ai makullai ya za ta yi da su? Can wani akwati za ta sa ta ruhe kafin ta kawo mishi harin ta kawo mishi. In ta je ta jefa makullan wani wuri inda bai sani ba, kaga ko ya sheko ya buɗe ƙofa, ba zai iya buɗe ba, sai dai da taimakon Allah. Amma cikin taimakon Allah kam ai akwai mala'iku. Wani irin kwaɗo ne za ta sa? Domin Allah ya riga ya ce linasrifa anhu su'a wal fahsha. Allah ya nufin zai tserar da shi, ba ta isa ba, ba wata ƙofa da ta isa ta kulle. To saboda haka sai suka yi rige-rige wajen ƙofa, tana ƙoƙarin jawo rigar shi ya dawo, yana ƙoƙarin fisgawa ya fita. Wa qaddat qamisahu, sai ta yaga rigar shi, ta kece mai riga min duburin ta baya, ta jawo ya ja, sai rigar ta yage ta baya. Wa alfa ya sayyida haladal bab, tana ja yana fisga ya hita, ko da suka kawo bakin ƙofa sai ga mai gidan ya iso. Allahu akbar. Mai gida ya yi mai sai ga ba gida ƙofar ɗaki. Ta bari ka ji makircin mata. Maimakon ta yi wata magana mai kyau sai ta ce mi ƙala, sai ta ce ma jaza'u man arada bi ahlika su. Yawwa, ba dalla mai gida, Allah ya kawo ka. Me ya hukuncin wanda ya nihin zina da matarka? Gashi nan ka dai gani, domin ka san yanayin da ya gansu yaya, musamman ita ya za a ganta, tsiraice za a ganta, domin ba ta cikin hankalinta, ta riga ta tuttuɓe, ta shirya, ta kwanta, ya gudo ta biyo shi. Kana ganin za ta zo da sutura mai kyau? Za ta zo da cikakken sutura? Dole za a ganta a tsiraice ne. To babu yadda za a yi tabar kunya daidai a naɗe da mi da hauka za a naɗe ta. To shi ne kawai sai ta kwashi laihin gaba ɗaya ta yaɓa mashi. To ma da gashi nan, kaga dai abin da ya so ya yi, kaga dibe da ka gani yadda nake, kaga yadda ya maishe ni, ya so ya yi min cin mutunci, saboda haka kai ka san yadda za ka yi da shi, gashi nan. La haula wala quwwata illa billah. Kaga duk wanda mace ta yi ma haka sai dai me? Sai dai taimakon Allah kawai. To shi ko da yake akwai taimakon Allah tare da shi, yana cikin hayyacinsa da imaninsa, kuma mai gaskiya ne, kuma zai hita. Illa an yuzjana, maimakon kuma ta faɗi abin da ta bahu ta bashe hukunci, sai ta ce illa an yuzjana, abin da kawai za a yi mai gida tun bai ce komai ba, a kai shi kurkuku a ruhe shi, aw azabun alim, ko a yi mai horo mai tsanani. Ka zaɓi ɗaya ka yi mishi. Wato ba ta son a kashe shi, ba ta son a ji mai ciwo, akwai soyayya tana nan har yanzu. Don haka sai ta ce kawai a je a tsare shi ko a yi mishi wani horo wanda yake mai tsanani, sai a sake shi. Sai Allah ya ce mai
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
Wa in kana
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Sadiqin. Allahu akbar. Qala, sai annabi Yusuf ya kare kanshi. Saboda haka idan aka shigo wani yanayi irin wannan, to ka hito ka yi bayani, ka faɗi abin da ka sani, kar ka yi shiru a dukunkune ka, ka yi bayani. Ƙala, sai ce hiya rawadatni an nafsi, sai ce ita ta neme ni ba da son raina ba, ita ta neme ni da kanta, ta tilasta ni in yi alfasha da ita, ko alama ni ban neme ta ba. Wa shahida shahidun min ahliha. To yanzu kaga sai saɓani, ita ta ce shi ne, shi kuma ya ce ita ce, shi kuma mai gida bai san yadda aka yi ba. To sai ga akwai buƙata a samu shaidu. To sai aka samu wani mai hikima ya shigo cikin maganar, ya ce to shi shawarar da zai bayar, a yi bincike da a gano mai gaskiya. Gidan mai mulki ne fa, kana ganin in irin gidan wasu masu mulki ne za a yi haka, za a tsaya bincike? A na ai da ta faɗi shi kenan.
First lady ake ce mata ko? First lady ta riga ta yi magana, har a tsaya bincike banci kenan. Sai ya ce wa shahida shahidun min ahliha, sai wani mai ba da shaida ya ba da shaida cikin mutanenta, 'yan gida ko 'yan masarauta, ya ce a bincika a gani, in kana qamisuhu qudda min qublin, idan har rigarsa ta yage ta gaba ne, in ta gaba aka cimma rigar ta yage, fa sadaqat, to ta yi gaskiya, wa huwa min al-kazibin, kuma shi yana cikin masu ƙarya, ya yi ƙarya kenan. Al-imam al-qasimi yake cewa wato mutumin wani irin mutum ne mai hikima, hikima ce kawai yasa ya riga ya san inda gaskiya take. To amma tun da gidan mulki ne, ba zai hito ya faɗi ba kai tsaye, sai dai ya yi ɗan rufa-rufa. Shi yasa maimakon kawai tun daga riga dai bayani a baya ta yage ko ba baya ta yage ba, baya ta yage ya gani, ya ce amma a bincika a gani. Kuma maimakon ya fara da batun in ta kece ta baya, sai ce in ta kece ta gaba, domin in ta kece ta gaba ita ke da gaskiya. Sai fara kawo in za ta yi gaskiya don ya dan rufe mata, ya dan rufe asiri. Ya ce in rigar nan ta gaba ta yage, to ta yi gaskiya, kaga za ta ji daɗi. Ce eh, to kaji kaji, kayan ta duba ta gano in take ciki. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, sai kawo na biyu mai hadarin gare ta, in ko rigar ta kece ta baya ne, fa kazabat, to ta yi ƙarya. Jama'a, ta yi ƙarya ko ba ta yi ba? Wa huwa min as-sadiqin, kuma shi yana cikin gaskiya. Yace to ɗayan biyu ne, a bincika a gani. Ko da aka duba malam, sai aka ga yaya?
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن، إن كيدكن عظيم.
Falamma ra'a qamisahu, lokacin da mai gida ya bincika sai ya ga rigan nan ko ta kece ta baya ne, ala sai ya ce innahu min kaidikun, kai wannan makircin ku ne kawai ku mata. Yanzu dai ke kika shirya wannan mugun aiki, babu laihin Yusuf a ciki. Inna kunna azim, lalle mata makircin nan naku mai girma ne. Ya kira shi makirci saboda abin ta dukunkune al'amari, yadda za a gano wannan abin ai kaga sai dai taimakon Allah. To cikin taimakon Allah ne ko aka samu wannan bayani, kuma Allah ya sa aka kwantar da hankali aka bi, sai ko aka gano cewa eh, lalle ita ce ba ta da gaskiya. To kai in kai ne mai gidan, haka za ka yi hukunci saboda Allah? Ka gano cewa yaron da ka aje gida ma'aikaci, ita ce ta neme shi alfasha, haka zo ka cimma yana gudu ya hita bai son ya yi, ita kuma tana son sai ya yi, sai kuma ta yi mai ƙarya, kuma ka bincika ka gano ƙarya take yi kuma gaban jama'a. Kawai sai ka yi mata wa'azi ka ce nan take gaban mutane, inna hadha min kaidikun, ai wannan makircin ku ne, inna kaidakunna azim, makircin ku mai girma ne. Sai ci gaba da cewa
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
Abin da ya gaya mata kenan, sai ya juya wajen Annabi Yusuf ya ce Yusuf a arid an haza, Yusuf ya tabbata wannan magana, ka gaya ma kowa, bata nan a rufe ta, ka je ka ci gaba da sha'aninka. Ke kuma wastaghfir li zambik, ke ko ki je ki tuban ma Allah ga zunubin ki, ke yi zunubi, kin nemi yaron ki alfasha, sannan ke mai kazafi, ke mai sheri, Allah ne ya kare shi, ki je ki tuban ma Allah. To ina nashi laihi shi da aka yi mashi? Bai ma faɗi wannan ɓangaren ba. Wastaghfir li zambiki ce innaki kunti min al-khadi'in, da mai lalle kin zan cikin masu kuskure. Duk da cewa da tuba daga zunubin ta shi ma ya shahi nashi. Saboda haka ya ce ta je ta tuba, shikenan sai kashe magana ta wannan hanya. Shine malamai suka tattauna, wai suka ce mutum bai da kishi yasa bai ɗauki wani mataki mai ƙarfi ba sai haka. Duk da kaga bai raba su ba, ya bar shi cikin gidan, ya ce ya ta batun magana, ke kuma ki je ki tuba. To in ta ji magana shi dai Annabi Yusuf kan dama haka yake, kun ba zai canza ba. Allah ya kare mana mutuncin. Ya ce mata innaki kunti min al-khadi'in, lalle ke kasance cikin masu kuskure, mai su ganganci ma.
Domin alkhadi'ina masu ganganci ne, kamar yadda ya ce la ya'kuluhu illa alkhadi'un.
يأكله إلا الخاطئون.
Alkhadi'u shine mai ganganci, almukhdi shine mai kuskure. Bai ce mata innaki kunti min almukhdi'ina ba, sai ce mata innaki kunti min alkhadi'in, kin zan cikin masu ganganci, domin abin ta yi menene? Ganganci ne. To wannan duka yana daga cikin abin da Allah ya yi ma annabi Yusuf na taimako. Wa qala niswatun fil madina.
وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه قد شغفها حبا إنا لنراها في ضلال مبين.
Akwai wata magana mai sassauci da Hafiz Ibn Kasir ya game da matan nan, ya ce innahu azaraha li'annaha ra'at ma la sabra laha anhu. Abin da yasa mai gidan nata ya yi mata hanzari ya sassauta mata hukunci, saboda zaman da ta yi da shi tsawon lokaci ba ta taɓa gwada haka ba, kuma gashi da tsananin kyawu, abu ne wanda ya kai mata karo har ta kasa haƙuri ta aikata wannan abu. Abin da ya fi ƙarfin haƙurinta, ya fi ƙarfin imaninta. To kuma gashi Allah ya sa shi bayan Allah ne salihi, wanda ko an bar shi kenan ba zai yi ba, ba za a samu wannan matsala ba. To ka gana an sassauta mata ɓangaren nata kenan. To yanzu labari an ce a ɓoye kai hita ko? Ai labari kuma kamar an ce a kai gidan rediyo, ai sai gari ya ɗauka, mata duk suka ji labari. Dama an ce in sirri ya wuce mutum nawa? Biyu, to ba sirri ba ne. Wa ƙala niswatun fil madina, sai matan gari suka kama magana suna cewa imra'atul aziz, matan sarki, turawidu fataha, tana lallashin yaron gidanta, bawan gidanta, an nafsihi, daga kansa, tana nemansa da kanta ya zo ya mata alfasha. Kai, wannan abun kuya har ina. Qad shagafaha hubba, wannan tamyiz ne muhawwal anil fa'il, ya'ani qad shagafa ay ya'ani qad kharaqa hubbuhu shagafa qalbiha. Ashagaf shine wani yana da ta rufe zuciya. To shine suka ce wai santa ya keta wannan yana da ta rufe zuciya har ya shiga ya kai ga zuciya. Shine qad shagafaha hubba, ma'ana son nashi ya keta rigar zuciya har ya kai can cikin ƙololuwar zuciyarta, son ya wuce iyaka kenan. Inna lanaraha fi dalalin mubin, suka ce lalle mu mata muna kallonta cikin kuskure, barna bayyananniya, ta yi abin kunya, wannan abin kunya har ina. Ke matsayinki na matar sarki, yar gidan sarauta, gidan mulki, a ce ki nemi yaro ki rasa wanda ki lalata da shi sai yaro, kuma yaron ma bai so. Allah waddan wannan, sai Allah wadai da ita kenan gaba ɗaya. Mata sun yi Allah wadai da wannan hali nata. To Allah ya sa su ma su tsira. Falamma sami'at.
فلما سمعت بمكرهن أرسلت إليهن وأعتدت لهن متكئا وآتت كل واحدة منهن سكينا وقالت اخرج عليهن.
Na'am.
فلما رأينه أكبرنه وقطعن أيديهن وقلن حاش لله ما هذا بشرا، وقلن حاش لله ما هذا بشرا إن هذا إلا ملك كريم.
Allahu akbar. Falamma sami'at bi makrihinna, da ta ji makircin da suke mata a gari, ƙusƙus ɗin ya yi yawa, cece kuce ya yi yawa a cikin gari, ana ta ɓata mata suna, ba su san ita ma ta yi ƙoƙari ba. Arsalat ilaihinna, sai ta aika musu da gayyata. Duk matar garin ana gayyatar ta. Yanzu kamar a ce matar wani shugaba a nan garin, a ce duk matan gari tana gayyatar su. Ban ce matar kowa ba. Ai ba haka ba, sai da ce duk tana gayyata su gaba ɗaya, tana kiransu. Wa a'tadat lahunna muttaka'a, ta kuma shirya musu abin kishin gida, ta shirya shinhida ta musamman, kamar irin yanzu a ce ta shirya kushin kushin na musamman, Inda za a zo a bangale a sha daɗi. Tunda ka san gidan babban gida ne ko akwai haraka. To an gayyato matan gari gaba ɗaya su zo a yi musu wato sharholiya. Wa atadat lahunna muttaka'a wa atat kulla wahidatin minhunna sikina. Sai ta ba kowace ɗaya wuƙa. Wuƙan nan ta mice ce? Yawa, ta yankan kayan marmari ne. Za a kawo abincin da za a yanka da wuƙa ne. Muttaka'an ɗin ba shine kayan marmarin ba. Muttaka'a ma yuttaka'u alaihi, abin da za a gincira a gare shi ne, ko shinhiɗa da filo ko irin kushin ɗin nan da ake gincirawa. Yawa, shine ta shirya musu, ta ba kowa wuka, ta kawo abubuwan ci wanda za a sa wuka a yayyanka ana ci. To wanda ke gincire ga wuka ɗaya hannu ɗaya, ga hannu ɗaya riƙe da abin da ake yankawa. To a wannan yanayin komi na iya faruwa. To saboda haka wa atat kulla wahidatin minhunna sikinan wa qalat ikhruj alaihin. Sai da ta bari ana ta cikin harakan wannan jin daɗin, kowa na yankawa ana sawa a baka, ana yankowa ana sawa baki. A ce kila raguna ne aka aje masu suna yankawa, ga raguna nama na yankawa, ga kuma kankana, ga su ayaba, ga su abarba, komai kake so kawai ka yanka. Ka san dai irin wannan gidan yadda yake, Malam Hussein. To saboda haka shi kenan ko sai suka ci gaba da yi, suna cikin wannan jin daɗi. Ƙala, sai ta ce masa ukhruj alaihinna, gitta cikin su ka wuce. Kamar yadda muke haka, sai a ce ya hito nan ya gitta, ko ya hito nan, ko ya hito zai hita waje. Ta riga ta sa yayi wanka, ya shirya shiri na musamman, ga irin kyawun da Allah ya bashi. Ukhruj alaihin, fita a kansu, bi ta kansu ka wuce. Ya shigo ya gitta, ba yadda za a yi hito irin wannan wurin ya wuce ba a gan shi ba. Dole kowa sai ya buɗe ido, wanda ma bata ga ke duba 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 duba, sai an tada mai wadda ke surutu, wadda bata gani bata gani. Falamma ra'aynahu, aiko lokacin da suka gan shi gaba ɗaya kowa ya duba ya ƙurun, an sa mai ido, domin kamar suna kallon shi ko ya hito haka. Akabar lahu, gaba ɗaya sai suka girmama shi, ya fada cikin zukatansu da girma, suka girman shi. Akabar lahu wa qatta'na aydiyahun. To saboda kyawun shi da ganin girman shi a zuciyarsu, gaba ɗaya ya ɗauki hankalinsu, har ta kai suna sa wuƙa, maimakon a yankuna ma ko wani abin yanka, sai mace ta yanka hannunta, bata ma san ta yanka ba, ta jin ciwo. Kamar yadda misali idan wani abin farin ciki yayi yawa zaka iya jin ciwo baka sani ba, ko abin tashin hankali yayi yawa ko zaka iya jin ciwo har jini ya hito, sai dai daga baya washe har na ji ciwo. To haka ne da tashin hankali da farin ciki idan suka yi tsanani, mutum na iya jin rauni bai sani ba. To ga wuka a hannu, suna ganin kamar nama suke yanka. Ana ta mamaki ana ta yankan yatsu, ana ta mamaki ana ta yankan yatsu. Waƙa da'ana aidiyahun, suka yayyanka hannuwansu. Wa ƙulla, ba tsaya nan ba, suka ce hasha lillah, subhanallah, wannan wani irin mutum ne, kai, ma hadha bashara, wannan ba mutum ba ne, in hadha illa malakun karim, wannan ba kowa ba ne sai dai mala'ika, mala'ikan ma cikin manya masu girman daraja. Wato saboda da yawa ga al'ada ana ganin ba wanda ya kowa kyau sai kamar mala'ika. Don haka sai suka ce ba ma mutum ba ne, mala'ika ne. Kamar yadda in ana son a bata abu sai a ce gashi bakin kirin ba kyau kamar aljani, ko ba haka ba? Zai a ce kamar aljani in ana son a ce yayi muni. To saboda haka sai suka tsallakar da shi ba daga mutane, suka ce ai ma mala'ika ne. To sai ta ce me?
قالت فذلكن الذي لمتنني فيه ولقد راودته عن نفسه فاستعصم ولئن لم يفعل ما آمره ليسجنن وليكونن من الصاغرين.
Yanzu wannan mata Allah ya bata sa'an mata kenan, duk ta kama su. Ga ta nan misali ka kaddara ga ta nan ta dawo cikin su, ga su nan ba su bayan kan hannunsu ba har yanzu ha ya bo har ya wuce, amma suna nan suna ta yankan hannuwansu, jini na zuba ba su sani ba. Ta ce to ku duba hannuwan, Ko da kowa da zuwa ce ya aka yi, ya aka yi? Ƙalar sai ta ce fadhalikunna allazi lumtunnani fi, wannan shine wanda kuke ta zargi na akan shi, kuna ta zagi na a cikin gari, shekara ta nawa tare da shi, ban taba taya shi ba sai yau, amma ku gashi yau rana guda, lokaci guda, duk kun rude, hakun yake hannun ku kuma sani ba. To yanzu yaya da ni da ku, waye abin kunya? Da haka za faɗi gaskiya. Wala qad atasa laqad tace haƙiƙa rawatuhu an nafsihi, na yadda ni na neme shi, na neme shi din ba da son shi ba. Fasta'sam, sai min tsaye ya ce ya yadda, na yadda ni na neme shi. Fasta'sam, sai ya kiya mani faufau, ya ƙi yadda, ko karkatowa bai yi ba. Da Allah wannan kalma mai take nuna? Wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbih. Wato wannan yana nuna ya karkata? Kaga bai karkata ba, bai ma yi wannan tunanin ba. Kuma mai hana shi? Burhana rabbi, tsoron Allah da ganin girman Allah shi ya hana shi. Yanzu ga ta ita da aka yi abun tare da ita, da ita da sai shi kawai ke daki, ta ce rawatuhu an nafsihi fasta'sam, sai kafe, shine fasta'sam. Wato abin da mutum ya ƙi yadda, ƙin yadda da ƙin ƙarawa, wanda babu ma sauƙi cikin ƙin, shine isti'sam. Saboda haka na neme shi, ni na neme shi, ya ƙi yadda. Ku kuma ga ku yanzu rana guda hakun yanke hannuwa. To ashe inda tare kuke da shi da mutuwa za ku yi, ko ba haka ba? Wala in lam yaf'al ma amuruhu, kuma ina shaida muku ku sani, wallahi in bai yi abin nan da nake son yayi ba, ashe bata kare ba, la yusjananna, sai an kai shi gidan kurkuku. Amma zama tsakani na shi haka nan sidda ba komi, ba ko za a yi komi ba, ba za ta yiwu ba. Wala yakunan min as-sagir, zai zan ciki kaskantattu. Amma ya zauna a bashi ci a bashi sha, in ƙyale shi na kallon shi, ta shaida ma duniya, ba zai yiwu ba. To shi me ya ce?
قال رب السجن أحب إلي مما يدعونني إليه وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين.
Qala, sai ya roki Allah. Yanzu da ya ga yanzu matan gari gaba ɗaya hankalinsu ya koma gare shi, inda gidan kawai aka san shi, gidan kawai ake kulla mishi makircin sa shi zina, to yanzu gari gaba ɗaya mata duk sun san shi. Wai wani malami da masu wa'azin turmi ya ce sai ya zan mace gaba ɗaya gida ba ta magana komi, ba ta magana mijinta, ko mijinta ya zo Yusuf, Yusuf, Yusuf. Allah ji kanshi, kila kun gane shi. Eh, kawai wai sai Yusuf take magana. To Allahu a'lam, Allah dai bai kai mu can ba. Saboda haka dai lalle hankalinsu ya koma ga Yusuf. Yanzu kowace tana can tana tunanin Yusuf a cikin zuciyarta. Saboda haka Annabi Yusuf sai ya ga tashin hankalin ya game, yanzu inda na gida ne ya zama na gari gaba ɗaya. Sai koma ga Allah. Dama haka Allah ke so, duk sadda har ga shedan ya sawo ka gaba, koma ga Allah. Wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazgun.
إما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله.
Na'am.
إنه هو السميع العليم.
Saboda haka duk sadda ka ga makircin shedan, to ka nemi tsarin Allah. Ko kai yanzu in Allah ya baka kyawo sosai kana matashi, wallahi ya hankali da shiga cikin mata, hankali da su. Haka ne ko ba haka ba? Haka nan in Allah ya baka kuɗi, ya hankali da su. Haka nan Allah ya baka mulki, ya hankali da su. Sai ka hada da neman taimakon Allah, sai ka sha addini sosai. In ba haka ba sai zina ta zama arha. Jarabawa ce babba. Saboda haka sai ya ce, ƙala, sai ya ce, rabbi ya Allah, ba ta ce in bai yi ba zan je kurkuku? Ya ce rabbi ya Allah, as-sijnu ahabbu ilayya. Allah, zuwa kurkuku ya hi mani soyuwa. Allah, na zaɓi a kai na kurkuku da in yi zina. Allahu akbar, Allahu akbar. Abinda wani ke nema da kuɗin shi, amma ga wani ana neman shi kyauta, ya ce ya yadda gwamma a kai shi gidan kurkuku da ya yi zina, saboda ya san haɗarinta.
Qala rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Ya hi mini soyuwa daga abin da suke kira na a gare shi. Yad'una maza ne ko mata? Mata ne. Amma saboda asalin fi'ilin shi ke da wawan, wannan wawan ba wawal jama'a ba ne. Annunu nunin nunun niswa, wal wawu wawul asli. Da haka in maza ne haka za a ce yad'una, in mata ne ma haka za a ce yad'una, saboda asalin ɗabi'a fi'ilin kenan. Yace Allah, kurkuku ta hi mani da abin da matan suke kira na. Wannan kaga yana gasgata magana cewa matan gari sun yi mi suna can suna tunanin shi gaba ɗaya, kowace so take ta haɗu da shi. Sai ce Allah, gwamma in je kurkuku ya yi mini abin da suke son in na zina da su. Sannan kuma wa illa tasrif anni kaidahunna, Allah in baka kawar min da makircin nan nasu ba, wannan gada da suke kulla mani, Allah ban isa in tsallake da kaina ba, sai ka taimake ni. In ko baka taimake ni ba, asbu ilaihinna, zan karkata zuwa gare su. Kenan can bai karkata ba. Aka da gowa haka ba. Wa akun minal jahilin, in ko na karkata zan zama cikin jahilai, zan biye musu Allah in baka kare ni ba. Kaga daidai da wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Saboda haka har yanzu burhana rabbi yake tahiya, kuma shi yake komawa gare shi don kada ya karkata ya bi su. Saboda haka Annabi Yusuf ma hamma biha qad, ko da ɗaya bai nihin wani abu da ita ba. Na'am. Fastajaba lahu rabbuhu. To sai mu tsaya nan ko? To Allah ya karɓa mashi, Allah ya karɓa mana. Barakallahu li wa lakum, walhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah wa barakatuhu. Sheikh Aliyu Muhammad Sani Adarawa kenan tare da Alama Idris Abdulrahman Gashiwa, cikin awa guda suka jagorance mu abin da muka saurara. Allah ƙara ma rayuwa albarka. A yan wajiban musulmi da 'yan kwanaki, insha Allahu, aikin alkhairi na kaddamar da neman tallafi na marayu ya ayyana rana za a sanar da ku don ku shigo cikin wannan aiki alkhairi. Kamar yadda muka sani, a yanzu duniya a tarin hannu, baya ga kafofin watsa labarai da ke iyakar ƙoƙarinsu ga isar da wannan karatu ga jama'a da ba san iyakarsu ba, wanda ke biye da mu a nan a Rugu, akwai Sautin Huda TV online, suna aza wannan karatu a YouTube da WhatsApp da kuma Telegram.
Ka tuna mu na zo da kuɗi in baka so abin nan yawa.
Don haka ma sanda muke wannan karatu, karatu nan nana tafiya kai tsaye, ba mu san iya 'yan uwa waɗanda ke biye da wannan karatu ba. Na saka da alkhairi. Don haka waɗanda ke son kuma karatu ya tafi sai su ɗauki wannan lambar waya wanda idan sun yi clicking za a riƙa tura musu karatu: 070 37 25 54 22, sai kuma 081 76 86 9361.
Sai sau kaza da kankana ta 500. Kankanan 500. Shi ko 2000 ta kama ka zan ko da 500 sai
Wanda bai clicking wannan lamba, to karatu zai tafi a wayarsa insha Allah. A yau muna rabin goma na farko. Alaga ta mana, ka gane rabi ne ko?
Na gane.
Kaga don daga Gumi ni kuma daga, to don haka yau muna rabin goma na farko. Don haka zan gaito Alarama Awal Adam ya zo ya rufe mana da addu'a. Akwai yan uwa masu buƙata, masu bukatoci daban-daban, haddani kusan kila na fi kowa bukatoci a nan. A roƙa muna Allah ya biya muna da bukatoci.
Amin.